Istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Allah ce ka tuna yayin da Annabi Musa, ko ku tuna yayin da Annabi Musa ya roƙa wa mutanensa ruwan sha, shine wa idhistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce da shi ka daki dutse da sandarka. Sai yayi hakan, famfajarat min husnata ashrata aina, sai ga ruwa yana bubbuga har ido 12 daga wannan dutsen. Kada alima kullu unasin mashrabahum, haƙiƙa kowanne daga cikin mutanen na wa'annan ƙabilun Banu Isra'ila 12 sun samu wurin shan su kuma sun san inda za su sha. Kulu washrabu min rizqillah, muka ce da su ku ci kuma ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, amma kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa. Wannan kuma wata ni'imar ce daban fa, banda duk abin da aka faɗa a baya, wata ni'imar ce ta faru da Banu Isra'il. Banu Isra'ila bayan Allah yana saukar musu da almanna wassalwa, sai aka zo wani lokaci suna jin ƙishirwa kuma ba ruwa. Sai Annabi Musa alayhi salam sai roƙi Allah ya ce, ya Allah a shayar da mu ruwa. Ya musu istisqa, du'a'ul istisqa, addu'ar neman ruwa. Yana yi sai Allah ya ce masa qulna, sai Allah ya ce da shi idrib bi asakal hajar. Nan kuna inda ba ruwa ko sai dutse, ba alamar ruwa ko kaɗan, to da ki dutsen kawai da sandarka. Shine idrib bi asakal hajar, da ki dutse da sandarka. Wasu ka ce dutsen nan wani dutse ne na musamman aka ce musu je shi. Wasu kuma suka ce a'a, alhajar sai zama al-alif wal lam a nan lil ahad kenan. Wani dutse ne suka ce wanda murabba'i ne mai ban mamaki, aka ce zo ka daki wannan sai ga ruwa. Amma al-imamu Zamakhshari ya ce a'a, ya ce ba bukatan a ce wani dutse ne na musamman. Ai in dai kana so ka cika ma mu'jizar tafi cika, alhajar a nan lil jins ne, kowane irin dutse kawai daka abinka, ba sai an zaɓi wani dutse ba, daka zaka ga ruwa ya fita. Shikenan kuwa fadaraba, sai ya daka, fanfajarat min husnata ashrata aina, sai ga ruwa kawai ya fashe, kuma duka ɗaya sai kuma sai dutsen ya fashe kashi 12. Suka ce sai zama kashi 12, uku uku daga murabba'in dutsen kashi huɗu. Ta nan ɓangaren uku, duk mutane ƙabila a nan su zo su yi layi kashi uku, nan ma kashi uku, nan ma uku, nan ma uku. Kaga uku sau huɗu shine guda 12, ithna ta asharata aina. Allah ya ce kad alima kullu unasin mashrabahum. Unas wato mutane, ana nufi al-asbaq, kowanne daga kullu sibtin min al-asbaq, kowanne yanki daga cikin kabilun ƴaƴan Banu Isra'ila nan, kowace kabila tasu da nasu. Kar ma a yi faɗa ku ce wannan gana mu, wannan gana mu, a'a, kar wani ya taɓa na wani, kowa ya ci ya sha. Shine kulu washrabu min rizqillah, ku ci daga manna wassalwa, sannan ku sha daga ruwa kuma daga arzikin Allah. Min rizqillah, daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, bi ma'ana wala tas'au fil ardi mufsidin. Wala ta'thaw, al'athyu shine alfasadu ko ashaddu nau'in min alfasad. In mutum ya barnar da tafi muni sai a ce wannan athiya, shine ma'anan al'athiyu. To shine wala ta'thaw, kar ku yi wannan laifin mai muni. Mufsidin sai sake kawo kalmar. A wancan makon mun yi maganin idafatu shay'i ila nafsihi, yawa a kawo abu a ƙara akan wani wani. Don haka al'athiyu shi kansa laifi ne, alfasad, kuma sai ce mufsidin don ya ƙara taukidin haka. Kar ku yi barna a bayan ƙasa kuna masu ƙara tabbatar da barna ta ƙara yaɗuwa. Ana so bayan an yi mummuna to a yi mai kyau ne, idfa billati hiya ahsan. To kar an yi mummuna kai kuma ka ƙara yin muni. To in ka ƙara yin mummuna zai zama athaita fil ardi mufsidan, zai zama athauta fil ardi mufsidan, zai zama ka daɗa watsa wato barna kenan a bayan ƙasa.